أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Jazariya. Idan ba manta ba, muna cikin babu at-tanbihat. Ko? Yau za mu tashi cewar malam: wara'i shiddatan bikafin wa bita ka shirkikum wa tatawaffa fitnata. Malam ya ce wara'i shiddatan bikafin wa bita. Ka kula da sifar ashidda da ke cikin, ka kula da sifar mi ashidda bikafin wa bita da ke cikin harafin kafun da ta'un. Kula da wannan sifa. Menene ma'anar shidda? Lughatan alquwwa. Ko? Mun yi shi baya. Istilahi kuma suka ce inhibasu jarayani as-sauti, ko? Inda nutuqi bil harfi liquwwatihi wa quwwati al-i'timadi ala al-makhraj. Karamaka Allah, muna tare. Anta ma'ana qalban wa jasada? Ha? Naga ko wurin ma ka gano wurin. Yawa. Malam, taimaka mai. Babu ba'd tanbihat ko babu tanbihat. A nan kisa alama. An ga wurin? يبدو هذا أنك لا تراجع. لو كنت تراجع لجعلت العلامة. يا شيخنا، رأيت المكان؟ أيوة، بارك الله فيكم. Malam ya ce wara'i shiddatan bikafin wa bita ka shirkikum wa tatawaffa madha? Fitnata. Malam ya ce ka kula da sifar shidda da ke cikin harafin kafun da ta'un. Ko? Mun yi babu sifat. Ko? Ya muna bayanin me ake ce ma mi? Ashidda. Ga lugha ya ce shine mi? Alquwa.
Alquwa.
Istilahin malaman tajwidi suka ce shidda suna nufin inhibasu jarayani as-sauti 'inda an-nutqi bil harfi liquwwatihi wa quwwati al-i'timadi ala al-makhraj. Wato yankewar sauti. To nan malam ya ce ka kula da wannan sifa da ke cikin harafin kafun da ta'un. Zai ba mu misali. Kamar ka ce malam mathil, sai ce ka shirkikum. Shirkikum, wannan kafun ɗin. Wa tatawaffa, misalin ta'un, alladhina tatawaffa humul mala'ika. Sannan da kalmar fitnata. Jama'a, muna tare? Saboda haka abin da ake son mai karatu ya kula da shi a nan shine wannan sifa ɗin da ke cikin kafun da kuma ta'un, kamar yadda malam ya ba da misali, a misalin kafun a cikin kalmar shirkikum. Misali guda ya ba da ga harafin mi? Kafun. Ya ba da misali biyu ga harafin mi? Ta'un. Misali na farko tatawaffa, misali na biyu kuma fitnata.
Haisu ja'at, duk inda wannan kalmar ta zo. To sai ya ambaci shidda kaɗai, alhali ba harafin ba, haruffan nan guda biyu da ta'un da kafin ba shidda ɗaya gare su ba. To me yasa iktafa bi dhikri hadha ko hadhihi sifa duna baqi sifat? Me yasa? Abin da yasa yana son ka kiyasta akan sauran sifofi, ko da bai kawo maka su ba, bai kawo maka su ba, ya san ka san su tunda mun wuce ya maka su can baya. To almuhimmu a nan, abin da ya kamata a kula da shi, da yawa daga cikin makaranta maimakon su ba da shidda ga wannan haruffan, yaushe sifa ta fi bayyana ga harafi? Idan kana sakina, in harafin yana da ɗauri, sifar ta fi bayyana. To da yawa daga cikin makaranta suna yin mubalagha a wajen hamsu da ke cikin kafin da kuma mi ta'un. Mun san ai ta'un na da alhams ko kuma ga mi shidda, kafin na da alhams kuma ga mi shidda. To in sun haɗu ya za? Wace sifa ce za ta fara zuwa? To shine abin da malam ke so ya muna nan. Sai ya zamanto yanzu a ɗaure min illal ladhina amanu wa, zan karanta biyu ɗin, ku gano min wani addade. Illal ladhina amanu wa amilus salihat, illal ladhina amanu wa amilus salihat. Wani addade yawwa, domin ta farko sifar da ta fi bayyana ita ce rakhawa da hamsu, wanda ba shi ya kamata ba. Zai zama wa amilu salihat. Sifa biyu za ka ba da, me zai fara zuwa? A shidda, yanhabisu saut awwalan, thumma ta'ti bi madha? Bil hams. An kula? An kula da wannan? Saboda haka, haka ma in an ɗaure kafin, in an ɗaure kafin, wa akwabun mawdu'a, ko ya za a yi? Wa ak, wa ak, sautin ka zai fara yankewa, sannan sai a samu mi? A samu alhams. Almuhimmu dai abin da ake son a lurar da mu a nan, gada ya zamanto an kula da wannan shidda ɗin a wajen furuci, musamman da wa'annan haruffan. An gane? Sautin ya yanke. In sun haɗu ya zamanto za ka yi waƙafi kamar yadda muka yi bayani, to gada ka fara zuwa da mi? A shidda, sannan me za? Sai ya zama mi a karance? Illal ladina amanu, zai zama ya illal ladina amanu wa amilus salihat. Amma ga ka ce ka haka nan, kaga ta'un ka son haɗi, amma ka koma sin. Saboda haka sai a kula da wannan. Yaranmu suna samun wannan, musamman suratu Takwir. Kuma mamaki na, wai an ma gyara tun da ka karanta ayar farko. Idza bismillahir rahmanir rahim, idza shamsu kuwirat, sai an ka ce ka gyara. Tunda tajwidi ne, ka'ida alƙali zai gyara maka kai tsaye, tunda ba tilawa bace. To kuma an gyara ma, kuma ka ce aya ta biyu, tunda su ne in ka kiyaye shi kenan ka wuce wurin, sai ka ta zubo su kuma.
Duk ƙarshen aya sai an ta tsayar da kai. Wani alƙali ƙyale kama zai yi dangane ya ta tsayar da kai. Musabaka ce. To aka a gano wanda ya ƙwarewa ko? Eh, ba ta aji ba ce. Kun san akwai musabaka tarshihiyya aka ce mata, wanda ana son a rashaha mutum ya je ya yi wakilci. To nan ba ɗaga ƙaha. Jama'a mun fahimta? A kula musamman in za a karanta wannan surorin. Idza shamsu ko? To tunda kaga duk ƙarshen akwai ta'un. Idza shamsu kuwirat. Haka yadda yaron kai ce kuwirat. An lura? To Allahu a'lam. Wannan shine game da wannan tambihin. Wara'i shiddatan bikafin wabita ka shirkikum wa tatawaffa fitnata. Za mu matsa gaba. Nan zai muna bayanin asbabul idgham. Kamar yadda muka yi bayani can baya. Ko? Asbabu maza? Asbabu al-idgham. Akwai me muka ce? At-tamasul. Akwai at-taqarub. Akwai at-tajanus. Akwai sune asbabu maza? Nan ni na sami ni babul mislaini wal mutajanisaini wal mutaqaribaini wal mutabaidain. Malai cewa awwalai mithlin wa jinsin in sakan adigim ka qur rabbi wa balla wa abin fi yawmi ma'qalu wa hum wa qul na'am sabbihhu la tuzigh quluba faltaqam. Yace wa awwalai mislai jins wa awwalai mislin wa jinsin, ɗayan haruffa biyu waɗanda suka yi tamasuli. Yan ka ce tamasuli, ɗayan haruffa guda biyu wanda suka yi tamasuli da ɗayan haruffa guda biyu wanda suka yi tajanus. Fa adigimhu, to ka shigar da shi. Ai adigini sakin fil harfil awwal, shigar da shi wannan mai ɗaurin ga harafi na farko. Ba su gane ba. Kun gane abin da yake nufi? Bari mu haɗa ta'arifin wa'annan. Idan aka ce tamasul, dan ya ce in fi sifati wal makharij ittafaq harfani fal mithlani fihi ma ahaq. Yace idan ga sifa da mafita harufa biyu suka yi tarayya, sifar su guda, mafitar su guda. In fi sifati, idan a cikin sifofi, wal makhariji da mafita, an ka samu harufa guda biyu ittafaqa suka yi tarayya, to fal mislani fihi ma ahqa, shi ake ce ma idgham mutamasilin, ba'un da ba'un, ta'un da ta'un, sinun da sinun. Jama'a muna tare? Wannan shine at-tamasul, an samu tamasuli kenan. Yana cikin asbabu maza al-idgham. To nan ne kuma sai a sauka sai ka gano shin sagir ne ko kabir ne ko mutlaq. Muna tare? Wanda muke da alaka da shi a nan kusan shine maza sagir, ba ruwanmu da mutlaq. Wanda as-sagir shine ya zamanto na farko yana da ɗauri, na biyu yana da wasali.
Kuna ji? Wanda ar kabir ya zama duk suna da wasali. Wa dunaka idghamul kabiri wa qutbuhu Abu Amr al-Basri fihi tahaffala. Wannan kuma sai ka koma ga Susi. Ko? Shi adda biki wurin nan da kaji ana idghamul kabir, to su zaka ji. Malam Susi ba? Shi kuma mutlaq mu ba ruwanmu da shi. Shine ya zamanto akasin sagir, shine mutlaq. Akasin sagir shine mutlaq. Wane ne sagir? Al-awwalu sakin wasani mutaharrik. Mathilu lana. A ba misali. Na farko sakin, na biyu mutaharrik. A ba misali. Lahum ma yasha'una. Lahum ga mimun. Ko? Bil misal yattadhihu al maqal. Mahallu shahid. Kaga nan ga ka'idar rubutun Qur'ani, nan ga mimun ba a sa komai. Nan dai za ka ga shadda ko? Amma almuhim mu za mu sa saboda mu gano. Kaga nan muna da ɗauri. Ko? Mun samu wannan sagir ake ce mishi. Ko? A? Shi kuma kabir ya zama duk suna da wasali. Ya'lamu ma. Kaga dukkansu suna da wasulla. Wannan shine kabir. To sai na ce shi mutlaq shine akasin wannan. Kamar tutla mutlaq ne, ta'un da ta'un. Amma yanzu ta'un ta farko mutaharrik, ta'un ta biyu sakin. An gane? Tut. Kun ga akasin wannan ko? Ko? Kun ga wannan al'awwalu maza? Sakin. Wasani maza? Nan kuma al'awwalu maza? Wasani maza? To wannan ba ruwanmu da shi. Kaga inda muke da concern nan. Wane ciki?
Cikin kabir, kabir zai shiga.
Yana shiga. Alhamza da hamza. To amma a nan jama'a mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan? Eh, ya baka ansa. Duk wasu gare su.
Shi ne yaka magana kabir.
Ya shiga kabir ko? Jama'a muna tare. Irin su idrib bi fala yusrif fil qatl. To duka za ka ga sun haɗa a nan. Jama'a muna tare? Muna tare wannan? Sai mu dawo taqarub shi kuma. Shi kuma taqarub, wa in yakuna makhrajan taqaraba wa fi sifati ikhtalafa yulaqaba mutaqaribain. Idan ya zama wurin mafita suna kusa da kusa, ƙilan wannan mafita ta biyar, wannan mafita ta shida, amma ga sifa akwai bambanci. Fahimci wannan. Kamar sai a ce bi ibaratin ukhra taqaraba makhrajan wa sifatan. Ga mafita akwai kusanci, ga sifa akwai bambanci. To shi ake cewa idgham mutamasa mutaqariban. Misali, mun fahimci wannan ko? Wannan bai da iskali. Abin da yasa na gaba ke da iskali saboda sai ka hararo sifatu.
Jama'a, muna tare?
Na'am.
A ba mu misalin mutaqaribaini guda.
Mutajalis.
Mutaqaribaini nika so. Ga mafita suna da kusanci.
Alam nakhluqukum.
Qur rabbi.
قل رب إما تريني ما
Kaga mafita ta tara lamun. Ko? Mafita ta nawa ra'un?
Mafita ta 11.
Akwai kusanci ko babu?
Akwai.
To in mu ɗauki misalin lamun da maza da ra'un. Yanzu dai ba mafitar su guda ba ko? Akwai kusanci. Mafita ta nawa nan? Tara. والضاد منها فتحه إذ ولي الأدراس من أيسر أو يمناها واللام أدناها. Sai ce mi? Kenan nunu a tsakani, kenan mafita ta 11. Akwai kusanci ko babu? Kaga harafi guda ya gitta tsakani. Yanzu mun samu ta'arifi, ɓangare guda na ta'arifin. Sai ce wa fi sifati ikhtalafa. Ga sifa sun saɓa. A bani sifofin lamun. Lamun na da aljaharu, muna da at-tawassut, muna da rubutun na hita ko? Muna da al-izlaq. Haka ne? Sannan muna da al-inhiraf. Ko? Shidda. Rubutuna ya ƙasa ko? Ana ganin shi? Har ƙasa. Alhamdulillah. Yanzu sai mu dawo ga lamun. Eh, ra'un. Na? Aljahru. Akramakallah. Sai suna tare ko? Suna tare a nan. Sai suna tare. Nan ma suna tare. Nan ma kama suna tare. Ƙari ko? Yanzu za ka ce mana sifar su guda? To ta'arifin mutaqaribaini kenan. Ya zamanto ga mafita akwai kusanci. Ga sifa kuma in ka diba za ka ga an sha bamban. Dan yanzu ba ka ce muna akwai inda sun ka haɗu. Kaga shigowar wannan da babu wannan ko? To zai zama sifar su guda. Amma zuwan wannan zai zama akwai me? Akwai bambanci. To ire-iren wannan su ne misalin maza? Mutaqaribaini a wani ƙaulin. Tunda ka san akwai inda sun karɓi su mafitar su guda. Ko? Eh. To wannan shi ake ce ma at-taqarub. Ya zama ga mafita akwai kusanci, ko? Ga sifa akwai bambanci. To sai mu dawo in an ka ce tajanus kuma, shi kuma mafitar su guda, aw yakuna ittafaqa fi makhrajin duna sifati huqqiqa. Yanzu ya zamanto mafitar su guda, har wa yau sifofin su akwai bambanci. Akwai bambanci. Jama'a muna tare? Yanzu abattum. Ku gaya min da ta'un da dalun ya suke?
Amma in ka zo wurin sifatu, kaga dalun muje, dalun na da aljaharu ɗaya ko? Dalun na da ashidda, dalun na da al-istifal. Ko? Dalun na da al-infitah. Ko? Dalun na da al-ismat. Dalun na da al-qalqala. Haka yake al-qalqalatu. Mun gani? To idan muka dawo ga ta, ko? Sai mu ce ta'un na da alhams. Ta'un na da, ta'un na da, ta'un na da, ta'un na da, shikenan. Sun yi daidai ko akwai bambanci?
Sun sha bamban.
Sun sha bamban. To wannan shine at-tajami. Mutaja shine can ya ce in fi sifati wal makharij ittafaq harfani fal mithlani fihima ahaq wa in yakuna makhrajan taqaraba wa fi sifati ikhtalafa yulaqaba mutaqaribain aw yakuna ittafaqa fi makhrajin duna sifati huqqiqa bil mutajanisain. Amma muna tare. To sai mu dawo ma baitin mu. A fahimci wannan, duk wanda zai karantar da hidaya wanga babin bai kiyaye shi ba sai yayi ɓanna. Kuma ba laihin malam ba ne, malam ya kahinta ne, Allah ya ɗora mai karantawa yayi abin da yaka iyawa. To kai ba kai komi ba, kuma kana suka mai, kana soke mai littafi. Kuma kamar cikin muƙaddima ko khatima ne ya haɗi in an kaga kuskure ayi mi, inda ya ce wa man alqa ma'azira yakunu inda kiramin nasi ma'zura, sai da ya faɗi haka, ka koma ka diba. Yace kun ji matsayina, na shigo wannan harkar, ina neman yadda zan sauƙaƙa ma ɗalibaina na rubuta. Haka ne? Na yi aka ƙoƙari na ko? Haka ne? To kuma na ce in an ga kuskure a gyara. Kuma ni ce wa man alqa ma'azira, duk wanda ya ba da hanzari nai, ya ce wanga littafin ban ni ban da awar kamala, ina iya kuskure, ba na gabatar da uzuri na ba. Saboda haka ba Imam al-Bukhari ba ne, bai sharɗanta maka sahihi zai kawo ba. To shari'a. To da ya zo sai ya samu wahami za a ce nan babin, wannan babin, kuma sai ka ta suka ta. To ya nuna kai ba karimi ba ne, kai la'imi ne, in dai za ka soki malam. Kun fahimci abin da ya ce? Wa man alqa
Ma'azira.
Yaro ne ya ce sai ya fara gabatar ma da uzuri ne, ce malam wallahi baba ya aike ni tun asuba, dan dai in zo in ba da karatu na zo, a yi haƙuri. Me ya yanzu? Ya gabatar da? To kai in karimi ne, akram kallawa mai bulala mai taron latti da kai niki. Eh? Yawa, in dai kai karimi ne ko? To za ka yi mashi ne? Za ka yi mashi uzuri, saboda ya riga ya gabatar da hanzari ne. Saboda haka in za ka karanta wannan babin a cikin littafin Hidaya, sai ka kiyaye wannan bayanin. Jikin receiver za ka sa, ka bi a hankali. Kana yi kana koyon aiki. Kai ɓanna ba. Jama'a muna tare ko? Muna tare. To shi ilimi magabaci duk wanda ya ga alfadlu lil mutaqaddimi.
Falalan na ga magabata. Ko? Sun ɗan ban mana ɗan wasu ɗan wurare ne mu ɗan zo mu cika. Amma dai sun riga sun gama aiki. Ko? Mutum sai ya rubuta mujalladi ya kai daga nan zuwa can. Kai karanta mujalladi guda sai ya zama ma jidali. Amma wanda ya rubuta, to kuma ba mu samu abin suka ba sai su. Na ji wani malami ne yana faɗa, a wadatu da karantar da littafi, a'a, karanta in an zo babin sai a yi ishara. A neman mashi kuma me? Gafara bisa ga abin da ya gabatar. Dan iyakar ƙoƙarin shi kenan lokacin da ya abin. Ko? Allah mana muwafaqa. To malam ya ce wa awwalai mithlin. Yanzu me yake ishara akai? Idghamu. To na farkon ka riƙe min harafin farko cikin mislai jinsin ɗin. Mislai haruffa biyu iri guda, mislai kuma mislin ya zama iri guda, mimun da mimun, amma al'awwalu sakin wasani maza mutaharrik. Sai kuma ya ce wa jinsin da kuma awwalai mutajanisaini, harafi na farko na kama abattum da muka ce. Wannan ya hita? Sai ce adagim, ka shigar da na farko ɗin. Muna tare? Abattum na mi ka shigar? Kaga nan wannan shine na farkon jinsin dalon. To adigim, shigar da shi cikin na biyu ɗin. Saboda haka wanga idgham mi za a ce mai? Tajanisai ne. Adigim. Sai ya ba da misali, ya ce ka ƙur rabbi. Ka ƙul maza? Rabbi. Sai ya zama za ka yi furuci ne da ra'un guda. Zai zama kamar haka. Qul rabbi imma turiyanni, haka zai zama karanci. Saboda ka riga ka shigar da lamun ɗin a nan. To idan na tambaye ku, to sai ce wa balla, lamun da lamun. Misalin me kenan? Wancan fa misalin menene? Ta ƙwaribai. Amma ga wasu, saboda ai in ba ku manta ba, karatu yana taimaka ma karatu, sai dai in kun manta. Sanda muna bayanin saɓanin mazhabar, saɓanin da aka yi wurin mafita haruffa, ai mun ce akwai masu 14 wanda sun ka kashe jaufu cikin 17, nawa ya rage mana? 16 ko? Kuma suka rabke da lamun da ra'un da nunun suka yi masu bugu guda, ya zama nawa? To kaga me wannan fahimtar? Qur rabbi, misalin me zai zama gare shi? Mutajanisai ne, ba mutaqaribai ne ba. Saboda mafitar su guda. Allah sa kuna ganewa. Ya gama da wannan. Ya gama da wannan, ku sa kwama. Akwai kwama wurin, don kwaman nan na taimakawa wurin fahimta. Muna tare? A sa kwama inda ya ce wa awwalai mislin wa jinsin in sakan, ko? Zai ce adigim. Misali yanzu qur rabbi wa balla, sai ka sa kwama. Wa abin cikon baiti na gaba ne. Wa abin ai wa azhir. Muna tare? Wa abin ai wa maza? Wa azhir. Yanzu ku diba min kalmar fi yaumi. Sharaɗin menene ya cika? Wanda ya sani shi ɗaya zai magana, kuma a yada mai shi duniya ta gani.
Yau ne kawai.
Fi yaumi. Fi yaumi.
Da abin da ya biyo bayanta.
Akramakallahu. Da'ani aktub kay yakuna wadihan. Kai, la. Mahallu shahid. Ga ƙa'ida, bisa ga ta'arifin, wanga misalin menene? To amma nan azhir. Kaka ce fi yaumi, fi yaumi, ka ɗebe madda, a'a. Banda nan, azhir, kai izhari, kakka idgami nan. Yayi sauri ya kawo maka wannan dan in ka bi asalin ƙa'ida nan, idgami za ka yi. Allah ya saka malam da alkhairi. Sai ya fur ya ce maka to wanga fa ban da shi, nan izhari za ka yi.
Sai iya ƙa'idoji aka karatu.
Eh?
Da sai ya yi ƙa'idodi aka karatu da yawa.
An gane ko? Ai ya ce wa azhir wa abin, ai qawluhu wa abin, ai azhir min zalika ma yali. Wa'anga misalan da zai kawo maka duk izhari ake yi, ba idgami. Za ka ga sun cika sharuɗa amma ba za ka yi ba. Tunda wannan ya zama awwalai mislin. Awwalai mislin ne wannan. Ya'un ya'un. Al-ya'ul ula sakina wa saniya mutaharrika. ماذا ينبغي هنا؟ الإدغام، لكن هنا استثني هذا من تلك القاعدة. Banda wannan. Ma'a qalu wa hum. Qalu wa hum. Kaga ga wawun da wawun. Qalu wa hum fiha yakhtasimun. Qalu wa hum. Kaka ce qalu wa hum, sai dai qalu wa hum. Shi ma awwalai menene wanga? Mislin ne, ba jinsin ba ko? Jama'a muna tare? Sai ya ce wa qul na'am. Kaka ce qul na'am wa antum dakhirun. Qul na'am. Sai dai wanga awwalai menene wanga? Mislin ne. Lamun da nunun. Mislin ne ko jinsin? Eh, wa awwalai jinsin ne. To shi ma ga kada kai idgami. Mun ta da tare? Domin a wurin Imamu Hafsu, nunun ba a shigar da komi cikin nunun. Yasu ayin annan nuna la yudghamu fiha shay'un mimma udghimat fihi inda Hafsin, fakanat baqil hurufi aula bi alla tudghamu fiha. Jama'a mun fahimci wannan? To gada ayi. Misali na gaba, sabbihu da ha'un da ha'un. Shi ma wa abin. Ko? Sabbihu. Wa min al-layli sabbih. Sabbih. Mahallu shahid. Awwalai menene wanga? Mafitar su mi? Mafitar su guda ko? Kusanci dai. Akwai taqarub ga mafitar su. To shi ma gaka ce sabbih, ka shigar da wannan nan, a'a, kai izhari. Sabbihu. An lura? Shi ma wa abin. La tuzigh quluba. Shi ma kaka ce la tuzigh, la tuzigh quluba. An lura? La, Me yasa? In kun lura, qafun mafita ta nawa? Biyar. A'a, ghainun mafita, ghainun da kha'un mafita ta huɗu, qafun mafita ta akwai kusanci. To gada kai idgami nan ma wa abin kaka ce la tuzi, la tuzi, la tuzigh, la tuzigh quluba, la tuzigh quluba, ziqqu, kakkai haka nan, kai izhari. Jama'a muna tare? Misali na ƙarshe, faltaqam. An gane? La tuzigh quluba, kama annahu ashara ila darurati izhari lam aidan fi kalimati faltaqam wa adami idghamiha fi ta'i. Wannan lamun ɗin ta cikin faltaqam ko? To gada ka shigar da lamun ɗin nan cikin ta'un ka ce fatta, fatta, fattaqam. A'a, kai izharin wannan lamun ka ce faltaqam. Saboda haka wannan shine misali. Sai ƙarin bayanin da malam yayi a nan wanda zai ƙara fitar da karatun hili mu ƙara fahimtarsa. Jama'a muna tare? Mun gama fassara baitin kuma wadih ko? Muna ɗan sauka, amma sauka mai amfani. Malam ya ce i'lam anna al-harfaini al-mutataliyaini la budda an yandarija tahta nau'in min arba'a. Haruffa guda biyu masu waɗanda suke jere da juna, daga wannan sai wannan, dole su haɗa cikin nau'uka guda huɗu. Muna tare? Dan haruffa sun zo ga guda ga guda, to ɗayan huɗu ne. Number one, mutamathilaini, ya zama ga harafi ga harafi, mafitar su guda, sifar su guda, ba'un da ba'un, ta'un da ta'un, ko? Shine ya ce humal harfani alladhani ittahada makhrajan wa sifa, bayanin da ya gabata. Kalba'aini idrib bi'asaka, kaga ba'un da ba'un. Waddalaini qad dakhalu bil kufri, ko? Wallamaini kullan, wannunaini wa man nu'ammirhu. Wannan shine mutamathilaini. To shine sai ya ce yanqasimul mutamathilaini ila mutamathilaini sagir, mutamathilaini kabir, mutamathilaini madha? Mutlaq. Mun yi bayanin su ɗansu har da misalai ko? In ya zama al'awwalu sakin wasani mutaharrik, mutamathilain sagir. Idan ya zamanto mutaharrikani ko mutaharrikatani, to sai ya zama kabir. Kama da ya'lamu ma fi samawati, alam tara kaifa fa, kaifa fa, kabir kenan. To in ya zama al-awwalu mutaharrik wa thani sakin, shine mutlaq, kamar tutla, kaga ta'un da ta'un. Mun gama da wannan? To ga sunan duka ya kawo misali. Man nu'ammirhu, kaga nunun da nunun, al-awwalu madha? Sakin. Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-ahzab, ko? Kaga lamun da lamun, mutamathilaini wani iri? Tagir. Idrib bi'asaka, mutamathilaini madha? Wa hadha huwa alladhi yakhussuna, kamar yadda ni bayani dazu. Ba ruwanmu da muta kabir, ba ruwanmu da mutlaq, alladhi yahummuna huna sagir. Sai ce wa hukumuhu Yakhussuna wa hukmu al-idghamu wa sayati mufassalan, zai zo can gaba. Misalin kabir kamar minas sama'i in kuntum, alhamza da alhamza, innahu huwa, ha'un da ha'un, arrahim maliki, mimun da mimun. Wa hukmuhu al-izharu inda Hafs faman wafaqahu. Kaga ya istisna irin su Susi kenan. Salisan المتماثلان المطلق، فهو أن يكون الحرف الأول ماذا؟ متحركا، والثاني ماذا؟ ساكنا. ننسخ من آية، ما ننسخ من آية. Kaga nunun da nunun, amma a yanzu nunun ta farko ita addami wasali, ta biyu ita addami ɗauri. Mamnun, mimun da mimun. Wa hukumuhu al-izharu inda kulli al-qurra. Shi mutlaq ba mai wani hukunci nan, kowa haka zai karanta tutla. In kun fahimci karatu Fodiyo, ka gano min wanda addaidai cikin biyu ɗin bisa ga abin da mun ka karanta baya. Wara'i shiddatan bikafin wa bita ka shirkikum wa tatawaffa fitnata. In na zo zan ce menene nika so in ja da in nace saurari nika ji tutla da tutla, wani addini. Barakallahu fi. To mu je, mun gama da wannan ko? Sai na malam abin da ya kawo sai mutajanisaini. Alharfani alladhani ittahada makhrajan wa ikhtalafa sifatan. Da kaga mafitar su guda. Wa qala ta'ifa, kaga da ta'un da ta'un mafitar su guda, kawai mutajanisaini ne, amma sai kai magana sifa ba. Muna tare? To ya zamanto wa huwa aidan yanqasimu ila, shi ma yanda wancan ya kasu, akwai sagir, akwai kabir, akwai mutlaq. Sai ya ce amma sagiru fa hukmuhu al-idgham. Shi sagir ba a riwaya Hafsu hukuncin shi shine mi? Qad tabayyana. Kaga da dalun da ta'un mafitar su guda, amma sifa akwai mi? Bambanci. In ka je ka auna sifatu ɗin, za a ga wannan na da ƙalƙala, wannan na da jahar, wannan na da alhams, akwai bambanci. Haka qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. To kaga da ta'un da dalun idghami ne wani iri? Tajanisai. Wadda ta'ifa, wani iri ne? Tajanisai. In zalamu, in zalamu, kaga zalun da sa'un da dha'un mafita su guda, amma sifa akwai bambanci. Jama'a muna tare? To wahalun majarra. Sai nakhluqukum, qafun da kafun. Menene mun kai can ba? Huska nawa gare shi? Nakhluqukum huska biyu. Mun karanta baya. Huska biyu gare shi. Nakhluqukum nika wannan. Basatta muka ce zaka bayyana da me? Sifar itbaq a nan wannan. Nan kuma akwai wanda suka ce ka shiga gaba ɗaya, akwai wanda suka ce sai ka bayyana da sifar mi? Isti'la ko? Amma muka ce zance da an kafi zaɓa da Ibn Jazari ta akai shine ka shigar gaba ɗaya, ka ce alam nakhluqukum, gada aji kafin gaba ɗaya. Shi ma zai faɗa idgham menene? Mutajanisai. Mutajanisai. Qafun da kafun, qafun da kafun.
Ba mai da su
ba mu fita su guda ba. Nan ya kawo shi alqafu fil kafi fi kalimati nakhluqukum wa li Hafsin fiha wajhani. Kaga in mun tafi akan ka'idan mu an saba kenan.
Tunda an ce an yattahida makhrajan, kaga bai shiga nan. Ina za mu kai shi? Mutaqaribai ne zai zama. Masha Allah. Sa'un da zalun, yalhas zalika, yalhas zalika.
Janis.
In tahmil alaihi zalika wancan na biyu ko? Sai alba'u fil mim, irkam ya bunayya irkam ma'ana, zai zama mi?
Mutajanis.
Mutajanisai ne, mafitar su guda da ba'un da mimun. Wahalun majara ya jama'a. Sai mu je mutaqaribai ne. Shi ko me aka ce? Humal harfani alladhani ikhtalafa fil makhraj, sun saba ga mafita, wa taqaraba sifa, zai zama ikhtalafa sifatan wa makhrajan. Su ma yanda muka yi wancan, akwai sagir, akwai kabir, akwai maza? Mutlaq. Fasagiru وهو أيضا ينقسم إلى صغير وكبير ومطلق. فالصغير مثل أورثتموها ga masu idgami, amma Hafsu ai uristumuha yake karanta. To yana maganan nan masu mi? Idgami. Yuris sawaba, shi ma kaga yana magana ne kan masu idgami. Sai kabir, ma nafqahu a'a, nafqidu suwa al-malik, nafqidu suwa al-maliki, da dalun da sadun, an kula da sauransu. Sai mutlaq, faduriba. Wa hukmuhu al-izharu fi aqsamihi ath-thalatha illa fi halati al-lam as-sakina ma'a ar-ra. Duka wa'annan gaba ɗaya misalan da malai kawo mana nan za a yi izhari, sai ha a wajen lamun wadda take sakina wanda gabanta an ka samu arra. Wannan shine ƙarshen karatunmu insha Allahu ta'ala. In akwai tambaya sai, in babu tambaya sai mu rufe insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.